A ranka ya daɗe, akwai ƙorafe-ƙorafe da suke faruwa a cikin wannan unguwanni na aikata laifuffuka da haurawa gidaje a yi sace-sace da abubuwa da shauransu. A ko me za ka iya cewa dangane da faruwar wannan?
To, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Ahmad Sarkin Dal, wanda nake zaune a unguwar Rijiya Hudu, wanda nake ƙarƙashin ƙungiyar Nigerian Unity and Stability, ƙarƙashin General Commander Malam Salim Shehu Bajallabi, wanda muke ƙarƙashin sa, wanda muke yin aiki tukuru ba dare ba rana. Kamar wanda magana da kai mu ta cewa abubuwa suna faruwa a ariyar mu, gaskiya ne, abubuwa suna faruwa a ariyar nan wanda na rashin jin daɗi, wanda kuma magana ta gaskiya mu muna yin aiki ba dare ba rana, don wani lokacin mu har kashe harkokin mu muke mu tsaya akan abu na al'umma wanda za mu yi magani ya za a yi a cin nasara. Wanda magana ta gaskiya muna samun gudunmawa ga jami'an tsaro, musamman ma area wannan area command na Dala da kuma shi kansa DPO na Jakara da kuma Antidaba, wanda duk mune musu Allah ya saka musu da alkhairi, wanda su ne mana iya gwargwado, wanda idan aka kawo mai laifi aka kai shi, wanda su ne mana iya abin da ya kamata.
A wani irin ƙalubale kuke fuskanta dangane da wannan aiki da kuke yi na sadaukar da rayuwarku ga al'umma?
To, babban matsalar take faruwa, magana ta gaskiya, the first one, abu na farko wanda ya fi damun mu shine matsala ta rashin kayan aiki, wanda za a fito aikin nan ba mu da kayan aiki yanda ya kamata a hannunmu. Dan magana ta gaskiya, abin da yake faruwa, mutanen unguwa sun ƙi su ba mu haɗin kai wanda ya kamata a ce su ba mu gudunmawa ta kayan aiki daga ɓangaren su, wanda daga jikinmu cocilan ce ko kara ce, makamai ne dai wanda ya ɗan kamata, wanda daidai gwargwado za mu, wanda kuma jikinmu muke yi, wanda mu kan muna da iyali. Ya kamata a ce ba wai wanda ya ɗauki riga ko ta ƙungiya ya sa ba ta harkar tsaro ba wai a ce lallai lallai shi zai ba da tsaro. A'a, iri na irin wancan kowa zai iya. Ka fito kai ma misali ka ba da taka gudunmawa, ko ba ka sa uniform ba, da akwai wanda waya ka ɗauka ka buga mana gana aikata wani abun, da ka gaya mana wannan abun za ka gan Allah da za mu yi ƙoƙari ya za a yi mu zo gurin. Idan ba ma kusa ma da gurin, za mu buga abokanmu wayanda muka san muna aiki tare da su waya, wanda Allah ka guri kaza ana yin kaza, a zuwa magance wani. Amma magana ta gaskiya, mutane ne ma an bi su ma akan mu ya za a yi mu samu kayan aiki a gurin su, mutane duk sun mana buris sun ƙyale mu. To, magana ta gaskiya, ni dai babban ƙalubale na rashin kayan aiki. Wannan abun yana matuƙar damu, wanda dai a yanzu ma a rashin ma mutsugunni gurin zama. To, Allah Ubangiji ya sa wani bawan Allah a yanzu ya zo yana gina mana wani guri wanda za a ba mu matsugunnin wannan gurin da za mu zauna a ciki, wanda kuma Allah ya taimake mu, masu unguwanninmu wanda suka hada masu unguwannin Bakin Ruwa, Rijiya Hudu, Kai Gama, suna ba mu gudunmawa fiye da yadda baka ta dan da akwai ma a cikin wanda muke aikin tare da su akwai mai unguwa wanda wani lokaci da yaran suka shigo, wanda muka je muka far musu, har Allah Ubangiji ya sa aka tarwa su. To, ashe sun yi kwantan bauna, har Allah ya sa suka samu mai unguwar Kai Gama suka sare shi. Wanda a unguwar muna zaune tsakanin waɗannan unguwanni wanda muke bawa tsaro, babu wani wanda ya taso da kansa ya ce ga wani taimako ya kawo a taimaka dan Allah ya za a yi, ko na magani ne a bashi, wanda mai unguwar nan yana da iyali wajen mutum nawa ne a ƙasansa, amma haka ya zo ya kwanta a gida wajen kwanansa nawa. Mu dai a jikinmu haka da daɗi da ba daɗi haka muka dinga fafutuka aka samu Allah Ubangiji ya kai abin gagaci, wanda a yanzu yaran ma wasu an kama su kuma suna ma an ma je an gurfanar da su a gaban kotu. Kuma muna ƙara sarawa OC na Antidaba da DPO na Jakara, suna ƙara ba mu gudunwa, da area command na Dala. Muna godiya da abin da suke mana tunda suna da. Sannan kuma ba za ta yi a ce wai mu fito mu zo mu yi aiki tukura a kama mai laifi ba. Idan muka zo muka kama shi, mun zo mun kwana mana aiki, muna da iyali. To, muka zo muka kwana mana aikin nan, mun koma gida mun kwanta, a'a sai a ce za a tafi kotu. Ya kamata a ce a samu wa'yansu su ma daga cikin unguwannin su tsaya mana, su zo su shige gaba, a je a dinga fafutukai ya za a yi waɗannan yaran suka yi wannan abun a hukunta su. Wanda a yanzu yaran nan sun shigo mana fa unguwan nan sun kai wajen su 30 ko 40, wanda Allah bai ba da sa an samu an kama ko mutum ɗaya, wanda har suka shiga wani gida suka kwaci wayoyi da kuɗaɗe, wanda sun karɓo wa mutane dukiya mai yawa. To amma Allah Ubangiji ya sa a yanzu matasa wasu sun zabura sun fito sun yadda za su yi aiki. To, muna godiya da wannan abun. Sannan mu dai muna ƙara kira ga iyayenmu na unguwa da dattijanmu, muna kira a gare su da ta in ba gudunmawarsu ita muke buƙata, su ba mu gudunmawa da kayan aiki, wanda hatta oba oba na tana daga cikin abin da ya kamata a ce a gudunmawa. Oba oba nan ko guda ɗaya ba mu da ita a ofis ɗinmu.